Kai. Na ji daɗi sosai wallahi. Na ji daɗi da kai wannan tunanin.
Ba ni da wani zaɓi da ya rage illa in yi hakan. Saboda na jarraba asibitin, na jarraba asibitin, na gane cewa Nabil lafiyar salau. Gwanda ɗauki shawarar taki da kika daɗe kina bani. Mai yiwuwa a samu mafita.
Gaskiya na ji daɗi da ka ɗau shawara ta, Ahmad. Domin shawara ta mai kyau ce. Kuma kaga mutumin nan, malamin nan, mutum ne mai tsoron Allah. Baya komai sai aikin Allah, sai karantarwa. Kuma idan ya ma mutum addu'a, cikin ikon Allah zaka ga an samu nasara.
Gobe za mu je in Allah yadda.
Allah ya kai mu.
Ta sha yi min magana ita matan nan, sai daga cewa ya dace ta zo bi shawara. Wannan shi ne ya zo.
Kamar inda kai min bayanin nan, haka matarka ta gani. To shakka babu kuna cikin damuwa, kuma akwai wani abu da zai muku ciwo a cikin zuciya. To Malam Ahmad kake ko? Allah zan maka wasu tambayoyi, amma ina baka haƙuri da irin tambayoyin da zan maka. Za ka ji su da nauyi. Allah ka yi haƙuri.
Ba da
Kana da iyaye?
Iyaye na gaskiya yanzu ba sa raye, sun rasu.
To shin kun rabu da mahaifiyarka da mahaifinka, kun rabu da su lafiya?
Mahaifiyata tun ba san kaina ba ina ƙaramin ta rasu, amma mahaifina kuma ya wahalta min a rayuwa har da na zo na manyanta na ga cewa ya kamata in saka mai irin abin da ya mun. Haka ne muka rabu da shi lafiya.
Ahmad, ka yi tunani da kyau. Anya, ka rabu da mahaifanka ko musamman mahaifinka ko wani dattijo ko wani mutum wanda ka gani mutasawuli ko wani mai buƙatar taimako ko wani wanda ka gan shi a wulaƙance ko kai wani dattijo wulaƙanci a rayuwa, ba ka yi wannan tunani, ka yi wannan tunanin so kake ka tuna ka gani.
Gaskiya ni dai malam ba na jin akwai wani abu makamancin haka da ya faru tsakanina da iyayena balle ma wannan waje.
Malam ban tsaya ja ba, amma na baka kwana 2 zuwa 3 ka je ka zauna ka yi tunani daga sanda ka san kanka zuwa yau. Wani abu bai taɓa haɗa ka da mahaifinka ba, tun da ka ce baka san mahaifiyarka ba, ko wani dattijo ko wani mutum daban. Ka yi wannan tunani.
Shikenan, ba da zan jarraba.
To madalla. Allah ya albarka.
Na gode. Ban san kamannin mahaifiyata ba, balle a ce ga wani laifi da na taɓa aikata mata har take fushi da ni. Haka zalika mahaifina har ya rasu kullum ba shi da abin yi illa shi mun albarka.
Na sani Ahmad. Kullum sai ka faɗa min. Na sani wallahi.
Ɗana, ina son ka, amma babu yadda na iya, dole in yi nisa da kai. Zan tafi inda ba za ka ƙara gani na ba, har abada.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin zan koma wata ƙasar, in je in ci gaba da rayuwa, inda ba za ku ƙara gani na ba har abada.
Ha, to idan ka tafi wata ƙasa, kada ka manta akwai igiyar aurenka a kaina. Idan ka tafi da nawa ya za ka kenan?
Na san da igiyar auren, amma zan tsinka igiyar auren in sauƙa miki. Ki je ki auri wani. Na tabbata idan kika auri wani namijin zai fi son shi a maimakon ni. Ni kuma zan je in auri wata mu ci gaba da rayuwa. Mai yiwuwa Allah ya ba mu 'ya'ya, ni ma in ji daɗin shaƙuwar uba da ɗa.
Ba gaskiya ba ne. Ina ganin ka fara samun taɓin hankali.
Ba taɓin hankali ba ne, hankali na ɗaya. Hakan shi ne hanya mafi sauƙi da nake gani ya kamata in bi. In ba haka ba, in wani abin ya ci gaba zan zo ina zargin cewa Nabil ba jini na ba ne.
Ahmad, kana zargi na kenan?
Ba zargin ki nake ba, amma ina iya fara zargin naki idan har wani al'amarin ya ci gaba.
Daɗin abin a asibitin ka na haife shi. Ballantana kai tunanin tsinto shi na yi. Amma duk da haka, Za ka iya ɗaukan jininsa ka gwada, ka tabbatar da zargin da kake yi. Kai, Ahmad, amma kana dab da fara walakanta ne.
Kai babana ne, ni ɗanka ne, kuma da jininka aka halicce ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ka ji amsa maganar ka ko? Ka ji ko? Amma duk da haka, ba zan hana ka ka ɗauki jinin shi ka je ka gwada ka tabbatar ba. Ba na ganin laifinka ko kaɗan, Ahmad, domin duk wanda irin wannan abin ya faru da shi, dole zuciyar shi ta shiga ruɗani.
Ya aka yi san wannan maganar? Ya aka yi san maganar da muke bayan bacci yake?
Allah kaɗai shi ya sani, shi ya san amsan tambayarka.
Ni dai na san na rabu lafiya da iyayena. Kuma Nabil ɗana ne, don Zainab ba ta ci amana ta ba. Sannan ga kama da muka yi da yaran nan. Menene ke faruwa? Mun rabu da mahaifina lafiya. Ko lokacin da mahaifina zai
Ahmad, Ahmad! Lafiya, ina zaka je haka da daddaren nan?
Ina zuwa, yanzu zan dawo.
Faɗa mun mana, ina za ka je?
Ina so in je gurin malam ne, akwai abin da na tuna, ina so mai bayani akai.
Amma dai banda yanzu. Ka bari sai gobe da safe sai ka je. Yanzu fa ƙarfe 10 na dare.
Yanzu nake so in je.
To shikenan, tunda yanzu kake son zuwa, bari na shiga na ɗauko hijabi na sai na je na raka ka.
Kin ga, ki bani hanya kawai in je, ni kaɗai nake so in je.
Ina jin ka, Ahmad. Faɗa min abin da ka ce ka tuno.
Malam, kafin in ce ma komai, ina so ka san cewa a duniyan nan babu wanda yake son mahaifina kamar ni.
Allahu Akbar. Allah ya ji kansa da gafara.
Amin. Ba zan iya tuna kamannin mahaifiyata ba, ba kuma zan iya tuna wata rayuwa da muka yi da ita ba. Amma abu ɗaya da bana mantawa nake tunawa koyaushe shine ranar mutuwarta.
Jiman ki magana, ki ce da ni wani abu, tun jiya ba abin da kika ce da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, bari na je na nemo mai tasi, wanda mu kai ta asibiti tunda maganin gargajiyan bai karɓe ta ba. Ka ji ko? Idan ka ji ta yi shakuwa, sai ka ba ta ruwa ta sha, kaji.
Umma, za ki sha ruwa? Umma, kallo na kike? Me kike so in baki?
Bari yi ƙoƙarin. Ahmad, ka sha ruwa? Sai kallon ka, to ɗan tashin duba. Ɗauke ruwa. Cin mai. Allah ya miki rama. Tsaya mana in ga inda kai wankan Amadu. Ka tsaya. To ai ga irin ta nan. Dubi jikinka duk kumfa, dubi kumatunka. Duk ka bar lam'a. Har yanzu baka iya wanka ba Amadu, har yanzu. Sun kuya?
Ai na gode.
Ba wani ka goge, ga dubi barin kumatunka duk kumfa. Wannan ai a makaranta sai ai ta maka dariya ai. Haba, ba zan ma ƙara barin ka kai wankan nan da kanka ba, ni zan dinga wanke ka.
A'a, wannan hajiya da kanta yake.
Wani awalin hajiya, to ai shi ya iya ne, kai kuma ka iya ne. Duk lokacin da kai wanka sai ka bar lam'a. A'a.
Menene lam'a?
Baka san lam'a ba? Eh? Baka sani ba? Za ka sani. Ina zuwa. Tsaya a nan. Yawwa. Kana jin ɗari ne? Juyo bayan ka, juyo. Yawwa.
Kisan hutu mai akai baka san shi ba bai hukunci ba.
Dago ku. To.
Kisan hutu. Kisan hutu. Mai ya jefa karan tsana ba dalili ba. Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba.
Daina gaggawa.
Kaga hular ta yi kyau sosai ko?
Abba, wai an ce a kawo kuɗin makaranta.
Za a biya Ahmadu.
Kana da kuɗi ne?
Ina da kuɗi gashi, taɓa ka ji. Haji? Yawwa Ahmadu.
Abba, shi kana da kuɗi.
Eh. To, me ya rage? Au, jakar ne? Kaga. To, riƙe ta bari ɗauko maka takalmi ko? To zauna ka sa. Amma shi dai ka iya sawa ko? To, isauri, isauri. Yawwa Ahmadu. Shi kenan sa ɗayan. Yawwa saurayi, to tashi tashi. To riƙe jaka. To mu je. Mu je, mu je.
Abba, ya na ga mun tsaya?
Faci ta yi, Ahmed. Kuma gashi ba masu faci nan kusa ko? Sauka dai mu tafi.
Kuma na gaji.
A ka gaji Ahmed? A to kai hau in tura ka. Au, kawai na tura ka. Mu je. Idan mun je wajen mai faci sai mu ajiye keken ya mana faci mu tafi gida da kafa ko? Na dafa maka shinkafa da wake da mai da yaji. Ko?
Abba, lallai kana so na.
Ha? Ha me?
Duk duniya fa bani da kamar ka. Ya ba zan so ka ba, Ahmed? Eh?
Abba, in na girma zan kai ka Makka, zan siya ma babban mota. Kuma zan gina ma gida mai tsada.
Wallahi na san duk zaka mun wannan abubuwan, Ahmed. Kawai ni dai fata na Allah ya raya ka kuma Allah ya maka albarka. Mu ƙarasa gida ka ci shinkafa. Yawwa, ga wajen mai facin can nan. Bari mu je. Yawwa, assalamu alaikum. To, Ahmad, sauka sauka. Yawwa. Kai.
Ba ni da nauyi ko?
Wa gaya maka baka da nauyi? Kai fa babba ne, Ahmad. Za ka ce baka da nauyi. Baka san kai babba ba ne? Ai yanzu ka girma, ni ma in ban da dai dauriya. Ai ba zan iya ɗaukan ka ba ko? Yawwa. To taso. Taso, bismillahir rahmanir rahim. To cire uniform amma sai ka cire uniform. Dan kaga sun ɗauko datti ko? Duk da haka ma sai ka wanke. Za ka iya wanke? Rigar, rigar. Ka san farar riga ce sai ta ɓaci yanzu ko? Kuma za ka wanke su ma an jima. A'a, bar wandan, zauna haka kawai. Zauna. To, bismillah. Bismillah. Ko keken kuma. Na san yanzu sun gama.
Kisan hoto mai akai baka san shi ba bai hukunce ba. Kisan hoto. Kisan hoto. Mai ya jefa karin tsana ba dalili ba. Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba. Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance.
Amadu! Abba. Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana lafiya. Allah na gode maka.
Na gode Allah ya sa da
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Malam Musa.
Uba da ɗa.
Amadu ya dawo. Na gode.
Kawo Musa. Eh? Lafiya lau wallahi. A lafiya kalau. Shikenan. Bara in je, zan je shagon can ne. Yawa.
Sai ka dawo kan.
Yawa, yawa.
Sannu da zuwa. Sannu.
Sannu sannu.
Madalla. Yawa.
Girki.
Ai yanzu abin da ya kamata mu shiga, na yi maka girkin da baka taɓa cin irin shi ba, Ahmad. Yana nan yana jiran ka.
Ayin Allah da daga yau ka gama girki, Abba.
Kuma
yanzu ni zan riƙe maka girki da kaina.
A to bari in ɗauka.
A haba, ni zan ɗauka da kaina. Na yi kyau girkin ka ni kaina, amma yanzu ba za ka yin girki ba, ni zan zama kukan.
To.
Za ka riƙa cin abincin turawa.
To bismillah, bismillah Ahmadu. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ba, ka dawo?
Na dawo.
Yawa.
Me girki ya kammala girki. Ka ci abinci kuwa?
Ahmad, ai kai nake jira. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Gobe za a yi bikin buɗe asibiti na. Amma dai an fara aiki tun jiya.
To amma kana ganin za ka iya haɗa ayyukan biyu da naka da na gwamnati?
Me zai hana, Abba? Zan yi haɗawa mana, saboda sai na taso daga na gwamnatin zan riƙa zuwa nawa. Sannan Abba.
Yawa, tarin nan ya matsa min Ahmad, ƙirji na kamar zai fashe.
Amma an yi kana shan maganin ka kuwa?
To, gaskiya na daɗe ban sha ba, magungunan nan naku ne duk lokacin da na sha karta nake ji. Na fi ganewa na itacen.
Abba. Sannu Abba. Ya fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. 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 Sannu. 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 Sannu Abba. Me gadi? Me gadi?
Sa?
Taimake ni. Sa shi a baya. Saka babun. Maza kana yi. Abba. Tausayinka nake, Abba. Ban da wani abin yi illa tunaninka da halin da kake ciki. Saboda na san irin azabar ciwon da kake fama da shi. Na tabbata kai kanka yanzu ka fi son mutuwa akan rayuwa. Abba, cutar da take damunka na da yaƙinin ba za ka iya tashi ba. Saboda na tabbata wannan cutar ba ta da wani magani. Saboda haka zan taimake ka. Ina son ka, Abba. Ina matuƙar son ka.
Na so a ce min rayu yadda ka kula da ni a rayuwa, ni ma ka more ni, amma kashi ba haka Allah ya nufa. Allah ya kaddara yau ce ranar mu ta ƙarshe da kai, Abba. Yau za mu rabu. Allah ya ji kanka. Allah ya ji kanka. Na yi maka abin da na san ko a wurin Allah. Ban aikata laifi ba. Allah ya ji kanka. Malam, yana kana kuka? Kar ka sare min da gwiwa mana, ko na aikata wani laifi ne?
Idan abin da ka faɗa, idan abin da ka faɗa na fahimci shi daidai, ka ce lokacin da ka yi wa mahaifinka allurar mutuwa, ya buɗe idonsa ya kalle ka kuma ya ɗaga hannunsa har ya riƙe riga ka ko?
An yi haka malam.
To shi kenan. Dama ita larurar ko rashin lafiyar tana ba da dama har mutum ya iya ɗaga hannunsa idan yana irin wannan rashin lafiyar.
Eh, a halin da yake ciki, in irin wannan cutar ta kama mutum, ba na tunanin ma ko ido zai iya buɗewa balle har ya ɗau hannunsa ya taɓa mutum. Ko da ya riƙe ni, abin ya bani mamaki.
Aya kenan Allah ya nuna maka cewar rai da mutuwa a hannunsa suke. Dan shi ne allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Allah yana so ya nuna maka cewa shi ke ba maras ƙarfi ƙarfi a lokacin da duk ya so, ko da kuwa babu hanji ko kayan ciki a cikin jikin mutumin, amma saboda jahilci duk baka fahimta, duk kai baka fahimta ba. To ka san me ka aikata? Ka sani?
Amma malam, ina da yaƙinin cewa taimako ne fa.
Dakata, ka daina min maganganu irin na jahilai. To kai da kanka ka kashe mahaifinka, bari ka ji da kunninka, ka sani ka kashe mahaifinka. Kuma da kai da mutumin da ya zara takobi ya filla kan mahaifinsa ko da bindiga ya harbe shi ko ta wace hanya ya kashe mahaifinsa, duk ɗaya ne, baka da bambanci da shi.
Malam, amma Na tabbatar cewa a halin da mahaifina yake ciki ba zai iya tashi ba.
Ka sake aikata wani mummunan sabo. Ta yaya wanda ba shi da ikon ya halitta, amma ya buɗe baki ya ce wani ba zai tashi ba? Ka manta da cewa kai kanka Allah ya halicce ka daga babu? Ta yaya wanda ya ƙirƙiri sabo, abin da babu shi ya ƙirƙiri sabo, to ta yaya kuma gyara zai gagare shi? Subhanallah. Wallahi babu abin da ya gagara Allah, wallahi ba abin da ya gagare shi. Ina so ka sani, ka aikata mummunan laifi, ka aikata mummunan aiki a rayuwarka.
Malam, wannan ba baƙon al'amari ba ne fa a Turai. Saboda na sha ganin mutane sun taimaka wa 'yan uwansu musu irin wannan allurar. Wani lokacin ma wasu da kansu ke kai kansu a yi musu irin wannan allurar don su huta in cuta ta addabe su.
Ya na gaya maka magana a matsayina na musulmi, kana kafa min misalai da ayyukan jahilai waɗanda ba su aikata komai ba a rayuwarsu sai jahili. Sun cuce ka Ahmad, ka koyo munanan aƙidinsu, sannan kuma ka yi sakaci, baka tambayi matsayinsu ba a addininka. Ka aikata mummunan aiki, ka manta da shari'ar Allah, ka manta da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka manta da maganganun malamai da suka gabata. Kai a tunaninka da musulunci da kafirci abu ɗaya ne? Babu mai kashewa sai Allah, babu kuma mai rayawa sai shi. Allah kaɗai ya san dalilin yin jiya, kuma kai baka ka sani ma ko istighfari mahaifinka yake yi a lokacin da ka kashe shi. Baka kuma ma baka san cewa jiya, tsawon jiya yana kankare zunubai bane. Wace hujja ce da kai a addinance cewar mahaifinka ba zai tashi ba? Kai ci Ahmad, dole ne munanan abubuwa su addabe ka, kuma tilas ne ɗanka yi barazanar kashe ka. Allah ta'ala ya yi amfani da shi ne wurin nuna maka irin kurakuranka da irin ɓarnar da kake aikata. Kuma sai Allah ta'ala ya yi muku hisabi a gabansa, sai Allah ya tsaye da ku an yi muku hisabi a ranar lahira. Amma baka sani ba, Allah maɗaukacin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ma'ana wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, yana makaddarin dawama a cikinsa, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Kaji
Yanzu malam, ba da wata madafa kenan. Ban sani ba na aikata haka ko kaɗan. Kuma wallahi ban san hukuncin haka a addinance ba. Ban san yin haka laifi ba ne.
Ahmad.
Na'am, malam.
Dan Allah, ina so ka tashi daga gabana. Wallahi ba na son ganin ka ba sam.
To magana taka ce na ji ta wato wata iri daban. Ban taɓa tsammanin cewa munin abin ya kai haka ba. Duk da cewa kuskure ne da na kore ka, bai kamata in kore ka ba.
Ban da yadda zan yi. Zan dawwama har abada a cikin wuta kenan.
Ban sani ba. Illa iyaka dai na gaya maka abin da Allah ta'ala ya ce. Amma duk da haka ina baka shawara. Ka ci kai ta istighfari daga nan har ƙarshen rayuwarka. Kuma kana yin sa da ikhlasi na tuba, kana yin sa da ikhlasi na nadamar abin da ya gabata. Tana yiwa Allah ya karɓe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ba zan daɗe ina yi ba. Saboda na san cewa na kusa mutuwa, kwanan nan zan mutu. Don ba zan iya rayuwa da zulumin tunanin ni na kashe mahaifina da hannuna ba.
Ka daure, kada ka gaji, kai ta yi. Allah Ubangiji ya kawo waraka.
Zan iya. Sai da safe. Ɗana, hakikanin gaskiya duk abin da aka gaya maka gaskiya ne. Ban kyauta ba. Na bi shawarar sheɗan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili. Ban tsaya na tambayi shin menene hukuncin abin da na aikata a cikin addini ba. Kawai na je kai tsaye na aikata. Yanzu ina da damar yin haka. Ɗana, dan Allah ka nemi ilimin addini. Kar ka sake ka aikata wani abu face sai ka binciki mai hukuncinsa a addini.
Me kake a ɗakina? Me kake mun? Umma, ki ce ya fita daga ɗakina.
Ah, ashe ka dawo. Wallahi na gagara bacci. Me ya faru? Me ya faru? Eh? Kaga ka kore shi ko? Me yasa kake so ka dinga koran babanka ne? Me yasa Nabil? Ba hali ya zo kusa da kai? Ba hali kenan Nabil fi sabilillahi. Ba za ka zauna da babanka waje ɗaya ba kai a rayuwanka? Me yake damu? A'a. Lethal injection. Ahmad, kai wa kanka? Na shiga uku. Ahmad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, na shiga uku na. Hello, Habib. Habib, dan Allah ka zo ka taimaka min. Daga Ahmad ya ma kan shi allura. Dan Allah ka taho.
Wallahi mutuwa zai, mutuwa zai, allura mutuwa yayi. To, Ahmad, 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 Ahmad.
Umma, kukan me kike yi?
Nabil, abbanka zai mutu. Abba zai mutu sai tafiya bar mana duniya. Nabil, kukan me kake? Na dai san ba akan babanka kake kuka ba.
Umma, ba na so Abba ya mutu.
Nabil, kai kake cewa ba ka son abbanka ya mutu? Kana nufin yanzu kana son abbanka kenan?
Ayyo.
Sannu.
Yawa, sannu.
Haba, haba Ahmad, me ya faru? Me ya maka zafi haka da za ka yi wa kanka alluran mutuwa da hannunka?
Na gano dalilin da yasa nake wannan mummunan mafarkin, Zainab.
Alhamdulillah.
Mahaifina ne yake zuwa min a mummunan siffa. Haka zalika shi yake zuwa wa ɗana Nabil. Kin san dalilin da yasa? Saboda da hannuna na kashe mahaifina. Lokacin da cuta ta addabe shi, sai na ɗauka cewa idan na mishi allura ya mutu, na huta shi.
Ahmad, da hannunka? Da hannunka ka kashe mahaifinka, Ahmad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, da kanka, Ahmad, kana musulmi ka kashe mahaifinka.
Ban san cewa hakan laifi ba ne a addinin Musulunci. Ban san hukunce-hukuncen haka ba. Ban kuma yi bincike a kai ba. Na so na aikata. Wannan shine dalilin da yasa shi ma ya hana sukuni yake zuwa min a wannan siffa.
Ban san me duniya ta yi maka ba har kake ƙoƙarin guje mata. Ahmad, matsalar da ɗanka yake ciki bai kai har ka yi wa kanka allurar mutuwa ba.
Me ya faru da ni ne, Habibu?
Ka so kashe kanka mana. Allura ka riga kai wa kanka. Amma ka yi sa'a allura ba ta shiga jikinka ba. Kuma sa'a ɗaya da ka sake matarka ta zo ta kaɗe wannan allurar daga hannunka. Da ƙyar muka samu maka alluran antidote. Kuma wannan alluran ta yi tasiri a jikinka. Wannan shi kai har wannan matsayin yanzu muke tare da kai.
Habib, da ka ƙyale na mutu. Ba zan iya rayuwa da zulumin abin da na aikata ba.
To wai ni dan Allah dan Annabi meye ne kai ne har kake ƙoƙarin ɓoye mutane wannan al'amari?
Ni dan Allah ka ƙyale ni. Ni kai min allura nan kawai in mutu. Ina ganin hakan ya fi min kwanciyar hankali.
Habib, kaga ɗauko masa allura. Ka ɗauko masa alluran ka bashi ya kashe kansa, tunda shi da kansa yake kira wa kansa yana so ya kashe kansa. Ka ɗauko masa alluran ka bashi, tunda da kansa yake so ya kai kansa wutan jahannama. Tunda kai baka san hukuncin wanda ya kashe kansa sakamakonsa ba ko? To bari na faɗa maka Ahmad, duk musulmin da ya kashe kansa da kansa sakamakon shi wutan jahannama ne.
To ai ke ma ki riga kin san cewa da ɗaya Zainab. Ko ke yanzu idan aka ce ki min zaɓin makomata, na san abin da zaki zaɓa.
Ka ji ko?
Ba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
Nabil, kai kake magana haka?
Eh baba, ni ne.
Me ya faru? Zainab, Nabil ina ne ku haka?
Shi ne mana, Nabil ne dai wanda ka sani. Tun jiya yake nuna min alamu kamar ya canja.
Matso kusa da ni ɗana.
Ina ƙaunar ka ɗana, ina son ka matuƙa. Ka yi haƙuri, duk abin da ka yi, na san ba laifinka ba ne, laifina ne. Ni ma kuma na yi bisa kuskure ne, ka ji ko?
Tom baba, ka daina kuka, ba za ka mutu ba.
To, ku yafe min gaba ɗaya.
Babu damuwa, mun yafe maka. Mun yafe maka.
Na yafe maka.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya yafe mana.
Sai ka ƙara gode wa Allah, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya juya ya canza zuciyar ɗanka Nabil har ya karkato da hankalinsa zuwa gare ka. Wannan wani abu ne da babu mai yinsa, ba wanda ya isa ya yi shi sai Allah. Kuma ya nuna mana Allah ya karɓi tubanka, ya karɓi nadamarka, kuma ya karɓi addu'o'in da muka duƙufa muna yi. A sa'ad da kai Malam Ahmad, wato ka aikata aikin ne a cikin jahilci, bi ma'ana a jahilci, kuma ka yi la'akari da tunani irin waɗancan mutanen da ka zauna a cikinsu. Amma da a nan wajejenmu ka zauna ko ƙasashen da addini ya ƙarfi, to tunaninka ba zai ba da irin wannan ba. Su a nasu tunanin suna ganin yin haka wani ɗaukewa mutum wani zafi ko raɗaɗi ko wani taimako ko gudunmawa. Musulunci ba inda a tsarin musulunci ba inda aka ce wai dan mutum yana shan wahala a masa wannan, babu. Abinda musulunci duk irin tsananin wahalar da mutum yake sha, duk irin ciwon da yake ci, abinda musulunci ya ce a yi masa addu'a, a zira masa ido har sai Allah ta'ala ya ɗauki ransa lokacin da ya shirya. Amma saɓawa haka duk abin da aka yi wani abu to kisa ne, kuma azabtar da mamaci ne, kisan kai ne, daidai yake da kisan kai. Tunda yana ɗaya daga cikin gundume mai sa'a da kai, wani tunani ne na Yahudu da Nasara, wanda kullum su tunaninsu ko mutuwar ma aka gani suka yi wani sakaci aka yi. Sai kuma ka ci gaba da istighfari, a nemi ilimi kuma na addini, domin duk ilimin mutum, duk ilimin bokon mutum, ko ya wuce dafta yake ko dakta, ya kai farfesa, ya wuce farfesa, ya kai emeritus, ko wane ne shi, kuma ko daga ina yake, kuma ko a ina yake, matsawar ba yi da ilimin addininsa, to da jahilci a tare da shi. Da aka ka koyi ka juya ga neman ilimin addini, ta nan ne shi addini shine yake rariya, yake tankaɗe, yake tantancewa, shine matsayin kunne a cikin jiki. Idan kunne ya toshe za ga mutum yana tankaɗe, to haka addini ba ilimin sa.
Malam, insha Allah zan tabbatar da cewa duk wani abu da ya shafi addini na tsaya na karance shi, ba zan yi ƙasa gwiwa ba.
Ahmad, wani abin mamaki yadda mutane suka ɗauki ilimin zamani, wannan ilimin na boko shine komai, shine muhimmi. Aka ɗauki waɗanda suka yi karatun bokon su ne muhimman mutane. Mutane ba sa kula da ilimin addini su. Sai ka ga malamin da yake koyar da addini, duk yadda ya kai matsayin mutafannin a addini, ba sa ba shi kulawa ko ba sa yi masa kallon wato wani babban mutum ko wani mutumin da ya kai wani matsayi a matsayin a mahallin addini, sai dan boko. Sannan abin mamaki, hukumomi da kuma jama'a na ƙasa, al'umma sai su dinga marawa, su dinga fifita wannan mutumi da ya boko. In ka zama dakta ko za a dinga kallon muhimmin abu ne. Nan kuma ga malamin tsoro, ga ilimi kyauta, zuwa za ka yi kawai ka zauna ka buɗe, malamin yana munna yana koya maka, malamin yana alfahari da kai, amma mutane ba sa yi. To dole sai mun daure mun fifita ilimin addini, kuma mun ɗauke shi da muhimmanci. Da shi mutuncin mu ya karu, iyayenmu da kakanninmu suka zo wannan matsayin, amma da an shafe tarihin rayuwar.
Gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Zan dinga zuwa karatu.
Ai malam, ba wai zai riƙa zuwa kullum ba, in dai Nabil ne. Insha Allah ina tabbatar mara cewa nan gaba sai an kai matsayin da babu wani abu ma da zaka ce yana buƙatar ƙari akan abin da ya shafi ilimi na addini.